Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Kar dai ku manta kuna AAK wani hand engineering Arewa Computer. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan warware muku zare da abawa akan Metaforce. Metaforce dai da kuke gani, Metaforce ba platform bane ba. Zan yi wani bayani mai ƙarfi, ko kuma in ce zan yi bayani wanda zai iya gamsar da mutane. Idan mai saurari duba a nan gurin ba, wannan shi ake kira da Metaforce. Na riga na shiga, na kuma yi muku bidiyo yadda za ku yi registration. Wato ribar da ake samu da abin da ake samu a cikin wannan Metaforce ba, gaskiyar lamari abu ne mai sauƙi, abu ne kuma mai ban sha'awa. Kawai lokacin da na siyi level 1, level 2, level 3, level 4, wannan ba ma a wannan account na siyi level 1, har level 5 na siya, zan nuna muku gaba ɗaya, za ku ji kuma abin da na samu. Kawowa daga wannan lokacin zuwa nan da na siyi level 4 ma, daga lokacin da aka bani kwana 3 zuwa kwana 2. A wancan lokacin da na saka dala 80, sorry, dala 78 kenan. Na cire kuɗi kimisho, ko in ce maka a percentage da ake bani, na cire abin da ya kai dala 300 da wani abu. Ta ya hakan ta kasance? Za ku sanya abu yake, kawai ka bi na cikin wannan bidiyon ka ji, zan maka bayani dalla dalla yadda abu yake. Idan kuka lura a nan gurin ba, a duk lokacin da ka zo ka siyi level 1, bari in shiga cikin nan, bari in shiga cikin classes nan, bari in shiga kan duk lokacin da ka zo ka siyi level 1, ka gane, in ka siyi level 1, duk wanda ya zo ya siyi level 1, kamar ka ɗauka cewar yau ɗin nan, yau ka siyi level 1, yau ɗin nan ba Alhamis, ko ka siyi level 1, to a bayan ka a time ɗin da duk wanda ya siyi wannan level 1 ɗin a bayan ka, kana da wani percentage. Haka wanda ya siyi level 2 kana da percentage. Haka wanda ya siyi level 3 kana da wani percentage. Haka wanda ya siyi level 4 kana da percentage. In har level 5 ka siya, dama ya kamata ka siyi level 5. Saboda level 5 in ka siya za a baka kyautar NFT. Wannan NFT da za a baka za ta dinga kawo maka kuɗi. Ana fara cinikayyar ta yanzu a haka. Abu da za a dinga samu, duk wanda ya siye ta, duk wanda ya zo siye ta, duk wanda ya zo siye ta. A wannan cinikai da ake samu, almost a rana za ta iya haɗa maka 20K. In kai lissafi za ka iya samun 20K. Mutane su ji abin kamar ba mai yiwuwa bane ko? Na riga na zan kuma nuna muku yadda abu yake kasancewa. To ka sani cewa fa a nan gurin level 1, level 2, level 3, level 4, misali ka saya da level 5, ko ka referral ko baka referral ba, a kullum duk wanda adadin mutanen da suka zo suka siya, adadin yadda aka zo aka cinikayya a nan gurin aka siye shi, kusan percentage ɗin da aka dinga samu. Wata aka iya samun irin 30, 40, 50, wata in kai sa'a ma har 100 suna tura maka, za ka gani na DAI. Sannan gayyatar mutane ma yana sa ka samu mutane, ka samu ƙarfin samun mutane. To ko baka gayyata ba, in dai ka sayi level 3, level 4 zuwa level 5, musamman ma ka sayi level 5, abun yana bada ma'ana. Bari in je cikin wannan account, ɗayan account da na riga na siya, zan nuna muku yadda abun yake kasancewa. Zan maka bayani yadda abun yake dalla dalla ta yadda za ka zo ka fahimta. Mutane suna ta faman tambaya ya abun yake, ya abun yake kasancewa, ya abun yake kasancewa. Lalle zan muku bayani dalla dalla da kowannen ku zai iya ya fahimta. Abun da yake faruwa a nan gurin. Yanzu a nan gurin ka ga level 1, level 2, ka gani ko? Kalla ka gani, ka gani? Ka ga percentage da nake samu? 30%, ya kusan 30%. Ka gani? Ka ga yana tafiya? To ka ga har zuwa ina? Har zuwa level 5. Ka ga a level 5. To a nan level 5 na ma samu NFT kyauta wadda za ta iya min generating 20K a rana. To ya abu yake kasancewa? Ka kaddara in ka riga ka siyo wannan level ɗin, ka siyo mai classes ɗin wannan coin ɗin ƙwaya biyar. In ka siyi level 2, ka siyi wannan coin ɗin ƙwaya nawa? Ƙwaya 10. In ka siyi wannan, ka siyi coin ɗin ƙwaya nawa? Ƙwaya 20. In ka siyi wannan, ka siyi ƙwaya 40. In ka siyi wannan, ka siyi ƙwaya 80. In ka za su baka kusan 150. To ka yi lissafi, bayan referral commission da nake samu ya maida mun kuɗi na sa nan gungunan dala 180. Na sa wajen $400 a haka. Ba kuma a ci gaba, ana kuma ci gaba kullum da ana bani. Kuma wannan coin ɗin bari sake komawa baya. In muka zo muka scrolling ƙasa, in muka zo muka scrolling ƙasa, za ka ga gashi a nan gurin. Gashi na yi customizing ɗin wannan token ɗin, kun gan shi? Bari in zo kan shi, za ku gan shi. Za ku ga inda na yi customizing ɗin wannan token ɗin yana nan a cikin wallet ɗina, gashi ƙwaya 150. Ka gan shi? Wannan Meta ɗin gashi kuma na da 150. Idan aka zo aka yi launching, bari ku ji wani ruɓanyar riba. Idan aka zo aka yi launching ɗin wannan coin ɗin, ka ƙaddara ma ya fita a $1 da na saye shi. To a yadda Metaforce aka yi supply ɗin wannan abun ƙwaya miliyan 6, miliyan 600 kai.
To ka kaddara yadda muke da traffic a wannan, ka kaddara an yi launching ɗinsa a $1, kafin ka farga wannan abin zai iya kai $3 $3, $4 $4. Irin coin nan ne mai kaiwa 100 to 250, 250 to above. Irin wannan coin ne mai wannan pumping. Wannan coin ɗin dama already ana listing ɗinsa, ana listing, kaga kuɗinsa ya zaga, an riga za ka iya ka sai da shi ko? An listing ɗin a CoinMarketCap ko? To kafin a kai irin su Binance, KuCoin, Hotbit da irin sauran exchanger da ka sani, zai pumping fiye da yadda ba ka tunani. In ka ga dama ka saida, kana saida za ka iya cire kuɗinka. In ka ga dama ka sai NFT, in ka ga dama duk abin da ka ga dama ka da shi. Riba ta farko kenan, ka siyi coin ɗin nan, ga duk wanda ya siya kana samun bonus. Ga in ka siya har level 5 kana da mai referral bonus, kana da mai NFT. Wannan NFT za ta dinga kama kuɗi. NFT ba kai za ka yi amfani da ta ba, a'a, za a dinga cinikayya da NFT ɗin ne. Kamar yadda mai Binance yi ma wanda kayan lokacin da ya buɗe ta yi. Akwai wanda lokacin da ya irin wannan abun ku ne ba ku sani ba. Akwai wanda suka sa hannun jari suka kai wani level ɗin da yake da buƙata. Dole yanzu in yayi cinikayya na rana guda ya samu misali miliyan 1 misali. To miliyan 1 nan ya raba ta ya ba wa wani percentage, wani percentage, wani percentage. Har yanzu akwai masu cin wannan gajiya. Yasa aka ce ku shiga da wuri. To kaga a nan ka siyi wannan ka samu wannan kenan. Kuma ita Metaforce fa a duniyar crypto ta Metaforce da aka ba a taɓa ƙirƙirar wani tsari da zai ke da kyau irin wannan ba, wanda fa ba fa kai za ka je kai withdraw ba. Da kansa wannan kuɗin directly zai dinga shiga cikin mai, bari nuna muku gani, zai dinga shiga cikin DAI naka. Za ka gani da kanshi wannan, za ka ga DAI ɗin yana zuwa cikin DAI ɗinka. Da kansa za ka dinga ganin wannan DAI ɗin yana ƙaruwa. Wannan DAI ɗin kawai za ka ga ganin DAI ɗin gashi nan. Kawai sai dai ga DAI ɗin kawai ya ƙaru. Nan gurin dai ga an tura ma ƙwaya 5, ƙwaya 10, ƙwaya 20. Adadin level ɗin da ka saya, adadin abin da aka siya, haka za a dinga tura maka. To ina so in gaya maka cewa ba wai ka ce wai ba kai ba, wannan ba matsala ba ne ba. In ka ga baka da hali shine kawai baka da hali. Amma wannan ba platform ba ne ba. Ba irin tsarin platform ba ne ba. Ba kai wai za a ce wani zai biya ka, a'a. Ka duba da kyau ka gani. Kawai level ɗin da ka siya za ka gani ana kana siya. Kana siya ana tura maka, kana siya ana tura maka. Kuma sannan in ka siya har level 5, musamman wanda ya daure ya siya level 5, ko da ba kai 5 ɗin ma za ka dinga samu. Amma in ka siya level 5 abin ya fi bada armashi. Ka riga ka shiga level 1 kenan na wannan abin da ake da buƙata na NFT. Level 0 na me na ainihin yadda za ka dinga samun wannan commission. To a wannan za ka yi amfani da FC naka ɗin, wannan FC naka classes ɗin, ka kuma sake siyan wani ya ƙara duplicating kan wajen kusan 20K za ka dinga samu, za ka samu. To ko a nan iya nan ka bari kawai za ka dinga samun commission na in ce maka percentage 10% za ka dinga samu in ka sayi level 5. So ka ga wannan za ka samu, za ka samu wannan, za ka samu wannan, za ka samu wannan. In ka haɗa su da wannan har level 5 za ka samu 12% na abin da duk wanda ya zo ya siya za ka dinga samun wannan referral commission ɗin a ciki. Sannan kuma da akwai wasu tsarika da za a zo a launching baya, zan zo insha Allahu zan iya muku bidiyo ta yadda za ku zan nuna muku abubuwan da za ku fahimta a ciki. Dan yanzu ko a iya nan na maka wannan, na gaya maka abin da za ka samu. Kuma idan kai da kanka za ka kira ni ka gaya min cewar wannan abun haka ne. Da haka ka duba ƙasan description za ka ga referral link, zan ajiye maka referral link. Sannan kuma za ka ga in ma kana da buƙatar za ka yi ka siya ɗin a ƙasan wannan bidiyon za ka ga akwai na yi bidiyo yadda za ka yi ka registration na Metaforce za ka yi. Don haka sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.